Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ana ci gaba da aika da hukuma saƙonni na jan hankali game da mawuyancin halin da ɗaliban Najeriya da ke karatu a Sudan ke ciki. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya aika da wani saƙo mai ƙunshe da wasu bidiyoyi da wasu saututtuka masu ɗan dama waɗanda suke ƙunshe da bayanai daga su ɗaliban Sudan game da mawuyancin halin da suka tsinci kansu sakamakon wannan mummunan yaƙi mai haɗarin gaske wanda ƙasar Sudan ta tsinci kanta. Wanda a shirin da muka gabatar muku a jiya mun bayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta yi barazana cewa wannan yaƙin ana jin tsoron zai iya ƙazanta, zai iya wuce tiken da ake zato. Haka zalika mun gabatar muku da jawabin Sheikh Abdulmuttalib Gusau inda ya ainihin tsoratar da mu game da wannan yaƙi. Mu kanmu da muke zaune a Najeriya sai dai a yi ta addu'a Allah ya tsare, kasancewar muna maƙwabtaka da abin nan Sudan, kuma da yawa ƙabilun da ke rayuwa a Sudan 'yan Najeriya ne. Haka akwai jawabin Malam Anu Yunus, shi ma ya bayyana makamanciyar wannan magana ɗin. A taƙaice dai yana da matuƙar muhimmanci a kalli waɗannan saƙonnin, zai taimaka hukuma ta ɗau mataki, mu ma talakawa mu ɗauki mataki na addu'o'i tare da zaburar da hukuma game da wato mawuyancin halin da su waɗannan ɗalibai suke ciki. Ba tare ɓata lokaci ba, bari gabatar mana da wannan saƙo na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, wanda a cikinsa ne ya gabatar da waɗancan bidiyoyi masu cike da ban tausayi.
A halin da 'yan Najeriya suke ciki a Sudan hali ne na ya wuce min sharrin, in ji Bahaushe, ya kai ma khalaqa. Da haka don girman Allah muna so zan saka wasu bidiyoyi da wasu sautuka da wasu suka turo min, sannan daga ƙarshe zan zo zan yi magana wani ba'adi na rigingimun da suka faru cikin watan Ramadana, in kuma sanar da cewa za mu zo mu ɗauki wani mataki ta fuskar fito da wasu bayanai a lokacin da muka ga wasu na so su karkatar da waɗannan abubuwa ɗin. Bari mu ji wasu daga cikin sautuka da 'yan uwa suka turo min dangane da halin da suka shiga ciki a Sudan, sannan zan zo in saka wasu wato muryoyi ko kuma bidiyo mutane su ji. Ga wannan ɗaya daga cikin 'yan uwa ne da ya turo min da saƙo, bari mu ji muryarsa. Bari mu ji muryarsa.
A cikin wannan matsalar da muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, a cikin wannan matsalar da muke ciki na fara wannan yaƙe-yaƙen ko harbe-harben da suke yi a cikin wannan gari, abin da ke faruwa shine abin ya kai lalacewar da ba mu samun kayan abinci sun ƙare saboda mutane sun kyautar da kayayyakin abincinsu. Babu tsaro a tsakaninmu saboda 'yan gari sun san babu hukuma, kowa yana ɗaukan daman da zai samu, suna mana ƙwace, suna mana sace-sace, yani babu wani tsaro takamaimai a gari. Mu karan kanmu yanzu tsaron lafiyarmu da abubuwanmu da muke da shi yana cikin wani hatsari ne daban. Sannan can inda aka ce mu tafi, location inda za mu je mu samu mota don mu tafi bakin boda mu samu mu tsira da wannan bala'in, embassy suka ba mu wannan daman mu je. To amma kullum in muka je abin baya yiwuwa. An ce za a turo kuɗi, an ce an turo kuɗi, duka babu wanda ya tabbata. Ga motoci sun zo ɗaukan mu, amma motoci sun ce su ba su tashi su tafi ba saboda embassy da wanda suka ce za su turo kuɗi ba su ba su kuɗi ba. Mu kuma ga yanda federal ta nuna ko ta faɗa cewa an turo kuɗi. So yanzu muna cikin irin wannan yanayin, ba mu samu damar tafiya ba kuma ba mu samu damar tafiya ba.
Wannan da kuka ji ɗaya ne daga cikin 'yan uwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara musu dama ta karatun addini, kuma medicine yake karantawa a Sudan yanzu haka. So yanzu bari mu sake jin muryarsa ta biyu da ya turo mu.
Assalamu alaikum. Malam, abubuwan ya yi tsawo sosai ta yadda bayan matsalolin abinci akwai matsalolin gurin zama, saboda da yawa kuɗin hayoyinsu ya ƙare, wani sun sallama kullan gidansu. So yanzu za ka ga 'yan mata sun baro dakiloyin da suke saboda sun gama sun sallama makullinsu. Yanzu ba su da gurin hostel, ba ma su da gurin zama wallahi. Hostel ɗin da suka zuwa kuma suka ɗan raɓe su ma yanzu an kulle su.
Yanzu matan nan kawai yawo yawo suke yi, su je wannan gurin dakiliyan gurin neman kwana, su je gurin wannan dakiliyan gurin neman kwana, ba su da kuma wurin abinci. Ga mata da lalura na yau da kullum, ba su da lafiya. Sannan kullum haka suke dagewa saboda suna sare su fita daga cikin wannan bala'in. Dan yanzu haka an dawo an ci gaba da harba bama-baman. Da an ce an tsagaita wuta, amma yanzu tsagaita wutan ya yi oba sosai malam. Hankalinka tashi yake yi, ƙara kake ji ta ko'ina. To yanzu malam suna nan ga ciwo, ga rashin tsaro, ga ba abinci, ga bala'in da suke cikin. In sun je gurin zaman ma a cikin rana suke zaune, ba ruwan sha, ba abinci. Malam, fitinan ya kai fitina. Dan Allah muna neman taimakon ku. Malamai su taimaka, su taimaka su yaɗa wannan abin. Dan Allah a taimake mu fita daga cikin wannan bala'i. Wannan mafari ne kawai, ba mu san me zai iya faruwa ba. Kuma idan abin ya tashi faruwa, abin zai yi worse sosai, saboda akwai mutane sama da yadda kake tunani. Mutane sun kai 1000 ko fiye da 1000. Ba za ma ka iya irgan nan mutanen da suke nan ba. Malam, a taimaka, a taimaka mana sosai, muna buƙatar taimako.
To, a mutane, ina fatan kun ji wannan ɗaya ne daga cikin 'yan uwa ta fuskar karatun addini. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa hazzi rabo kenan, sannan kuma medicine yake karantawa a Sudan. Wasu abubuwa da suke bani mamaki da lamarin mutanenmu a nan ƙasar, a lokacin da wata al'umma za ta shiga cikin fitina da masifa da bala'i, daidai lokacin wasu kuma ke mayar da shi ita ce hanyar da za su samu arziki. Kan lamarin waɗannan mutanen, an ce gwamnati ta ce ta cire kuɗin da ya kai dala miliyan 1 da wani abu don kawai a ceto su. Su amma direbobin da suka ɗauko su wanda za su kai su boda daga Sudan zuwa Misra, wanda za a tsallako da su a dawo da su Najeriya, kamar yadda za ku ga bidiyon wani suna maganan cewa ba su haƙoƙinsu da kuɗaɗensu ma abin ya gagara. Barin saka bidiyon wasu daga ciki mutane su ainihin wato gaggani, sannan sai in biyo sai in zo in yi ta'aliki, tunda sun nemi abin da muna da iko mu iya neman cewa a yi ta fuskar halin da suka shiga, a kawo musu ɗauki, a kawo musu agaji da tallafi, to a yi. Kuma wallahi tallahi barin su a cikin wannan halin ba tare da ɗaukar matakin da ya kamata a ɗauka ba, wallahi kaman ganganci ne, kaman kisan kai ne da gangan. Don haka hukumomin da suke da alhakin wannan abin su sani cewa yanzu in ka kalli za ka ga kowace ƙasa yadda ta ba da kulawa wajen ƙoƙarin ta je ta kwashe 'yan ƙasashenta, wallahi daga Najeriya ba haka ake ba. Shi yasa a nan muna roƙon shugaba Muhammadu Bazoum, shugaban ƙasar Nijar, don girman Allah, idan Najeriya ta gaza wajen ta kai ɗaukin da ya kamata ga 'yan Najeriya, kamar yadda na ga gwamnatin Nijar ta kai ɗauki wajen kwaso waɗanda suke da alaƙa da ita, don girman Allah gwamnatin Nijar ta taimaka ta kai wa 'yan Najeriya ɗauki wajen ceto waɗanda suke cikin wannan bala'in suke buƙatar taimako. Muna roƙon don Allah inda hali a yi wannan. So bari mu ji, bari mu ga wasu daga ciki, inda ga wannan bidiyon.
Yauwa, kin gan mu ga mu nan. Ni dai gaskiya I spent 5 days here. Babu bus, babu komi.
Kun gani?
Wasu they are here for over 2 weeks. Wasu over one week. Wallahi ba abinci. Kin ga filin nan, a nan muke kwana. Wasu a ƙasa, wasu in sun samu abin sallah su shimfiɗa. Duk a nan muke zaune. Kin ji gunshot ɗin nan duk akan mu wallahi yake karewa. Allah ne dai kawai yana kare mu. Amma har da su airstrike, wannan jirgin haka zaki ga sun zo a kanmu suke yawo tun kafin sallar asuba. Mu dai kawai Allah ne yake kare mu. Ba abinci, ba ruwa. Mutum ko da kuɗin sha muna cikin nan ba inda muke samun ruwa mu saya. Kin ga inda muke ɗiban ruwa. Kin ga gurin nan da ruwa ya taru, a nan muke ɗiba mu sha. Alhamdulillah kawai. Amma mu ba bus ɗin da ya zo nan har yanzu. Kawai dai muna zaune. We are just waiting. Yauwa, kin gan mu ga mu nan. Ni dai gaskiya I spent 5 days here. Babu bus ɗin, babu komi. Wasu they are here for over 2 weeks. Wasu over one week. Wallahi ba abinci. Kin ga filin nan, a nan muke kwana. Wasu a ƙasa, wasu in sun samu abin sallah su shimfiɗa. Duk a nan muke zaune. Kin ji gunshot ɗin nan duk akan mu wallahi yake ƙarewa. Allah ne dai kawai yana kare mu.
To wa'annan fa Wayannan fa 'ya'ya mata ne fa mafi yawancinsu fa suke fuskanta wannan hatsarin.
Amma har da su
Don girman Allah, ya za ka ji yanzu a ce kana da 'ya mace tana cikin irin wannan halin, ko kanwa koya tana faɗa maka cewa don Allah ga irin gudunmawa da taimako da take buƙata, tana cikin wannan halin? Wannan na ɗaya kenan. Ga wannan, suna da yawa, zan ba da misalai ne da su. Ga wannan abin da take ainihin wato faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dan Allah, like, anguwan da muke, Allah, kashe-kashe ake yi sosai sosai. It's been like 2 weeks yanzu da muka bar can gurin. Yanzu muna nan ba mu da gida, ba mu da abinci. We don't have water. Homeless. Daga wannan hostel ɗin a kore mu, mu tsallaka mu je wancan hostel ɗin squatting. Sai dai taimakon mu ake da abinci ko kuɗi ba mu da, ba ma mu da katin waya da za mu communicate da mutane. Sai dai mun tako mun zo nan school ɗin kafin za mu samu information. And then barayi a hanya, kullum sai da sanduna ake raka mu kamar wasu wanda ba su da gata daga gidan iyayensu. Ga buses an kawo, amma kuma an ki ɗaukar mutane. I don't even know me matsalar mutanen nan. Kwanan mu like 3 ana kawo buses ɗin nan a ajiye su su yi ne, mu ma mu yi ne tun safe har dare. In mun yi ne, a sake kwasan buses ɗin nan a maida su. Me haka? Fi sabilillahi, wani irin abu ne haka? Sister ɗita just one month da zuwan ta garin nan, amma an yi stranded na ko school ba ta fara yi ba. Honestly, government ɗin is very, I don't even know me zan kira su. Ga mu nan ga Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Dan Allah, like, anguwan da muke
Wannan kun ga bidiyo na biyu kenan, wanda 'yan mata galibin kuma yanzu wanda suka fuskanta hatsarin nan 'yan mata ne. Wasu na maganin cewa akwai waɗanda na fahimci saboda baƙin ciki da hassada ba su samu sun fita waje karatu ba, sai ya zama to yanzu murna suke yi da abin da ya shafi waɗannan, wai ya Allah ya ƙara da gashi nan, wai su sai yanzu suka ga advantage ɗin wai zaman su gida a Najeriya ba su fita ko ina karatu ba. Ina ake irin wannan fitar ga me ya sha maka shayin magana a baya, maka ce yadda aka ɗauki matakin rufe boda cewa sai a inganta abincin gida, me yasa ba a rufe boda ba a inganta lafiya da ilimi? Me yasa ba a haka ba? Asalan inda a ce karatun gida ingantacce ne, shugabanni na sun gyara karatun, wa zai buƙaci fita waje karatu? Ka je ka yi me a Najeriya? A Afirka ita ce ya kamata a ce ƙasashen da ke kewaye da ita suna zuwa karatu cikinta, ba ɗan Najeriya ya fita ya je karatu wata ƙasa ba. Wannan shine ci gaban da ya kamata a ce mun samu. So karatun da ɗalibi ya kamata a ce ya yi a shekara 4 ya gama, an zo sai a shekara 7, 8 bai gama ba saboda yajin aiki. Dan Allah, in ka samu damar inda wani naka zai fita ya tsallaka ya je karatu, ba ka za ka haƙura ba? A Najeriya ne ɗalibi malami zai yi jarrabawa ɗalibai su faɗi, ba baƙin ciki ba yake ya yi karatu ba a gane ba, jin daɗi yake yi. Ya zo yana wa ɗaliban tutiya, yana cewa ku kun ɗauka dama kwas ɗin nan a banza yake. Ya yi karatu ba a gane ba, an faɗi, maimakon ya ɗora hannu a kaye kuka, ya yi tunanin menene dalilin da ya sa ya yi karatu da yawa ɗalibai ba su gane ba sun faɗi, matsalar daga gurin shi ko daga gurin ɗaliban. Amma a Najeriya ne za ka ga mutum ya yi karatu, ya karantar, mafi yawancin ɗalibai an zo jaraba an faɗi, amma murna yake ya kayar da mafi yawancin ɗaliban. Wannan fa shine halin da ake ciki. Da haka ƙasan nan na daga cikin matsalar ta shine ba mu cika yadda ma'abucin baiwa ba mu tabbatar masa da baiwarsa. Saboda haka sai ka ga wani a nan ana ta daƙile shi, ana danne shi, amma yana barin Najeriya da ya fita duk duniya sai ta san cewa ashe mutum ne da Allah ya masa baiwa, yana da amfani. Wannan na daga cikin cutar da ke damun mu. So wannan bidiyo na biyu kenan. Ga bidiyo na uku daga cikin halin da 'yan uwanmu wayannan da ganin su kaga ɗalibai ne da alama, kuma kana ganin sima su kasan suna da mutunci.
'Yan Najeriya, musamman shugabanninmu, federal government, don Allah ku taimake mu. Kuna ganin halin da muke ciki. For the past how many days, tun ƙarshen azumi ba mu samu mun samu bacci isasshe ba. Kullum muna fama cikin, kullum muna cikin kunci, muna cikin tashin hankali. Amma har yanzu a ce ba a samu mana mafita ba. Mutane, alhamdulillah dai an fara yin evacuation ɗin nan, amma abin nan ya za a yi a ce mutane wasu sun tafi an bar wasu? Kalle mu don Allah halin da muke ciki. Kowa ya tafi, ɗan gari kowa sun tafi.
Ya koma state of origin nashi. Mu ne student foreigners aka bari a wannan capital na Khartoum. Sai barayi da aka bar mu da su. Kalle mu, kowa da sanda yake yawo. Dole sai ka tafi saboda for self protection. Mu mata ya zami don Allah don Annabi? Hostels duk an tafi. Mu ne daga mu sai wannan landlords haka dai da su. Mushrifan ma duk sun tafi wallahi. Abincin mu ya kusa karewa, abincin mu ma za a ce ya kare. Kullum ana sa mana hope a ce yau gobe, yau gobe. Za mu zo makarantar nan tun ƙarfe tun da safe. A zo a bar mu a nan mu ta zama, mu ta zama, mu ta zama, abincin mu na karewa.
Muna zuwa.
Ga rana, ba ruwa, ba abincin mu ya fara karewa. Ga bus ɗin sun zo, muna ganin su, amma kuma ba za mu iya shiga ba saboda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Najeriya, musamman shugabanninmu, federal government, don Allah ku taimake mu.
To kun ga wannan, wayannan da ganin su kasan ɗaliban karatu ne, da alama suna da kima, suna da mutunci ga halin da suka samu kansu a ciki. Abin da yake da ban mamaki a irin wannan yanayin fa, a embassy ta Najeriya da ke Sudan, wallahi tana daga cikin embassy da a Sudan kusan kwata-kwata ba ta da amfani ga 'yan Najeriya. Duk ɗalibin da ke Sudan ya san wannan. Embassy da ke Sudan ta Najeriya tana daga cikin embassy da kusan kwata-kwata ba ta da amfani ga 'yan Najeriya a Sudan. Don haka muna kira zuwa ga gwamnati, kamar yadda mu masu karantar da addini ɗaliban nan suke ganin cewa muna da hanyar da za mu isar da saƙo a ji halin da suke ciki, a kai musu ɗauki. Don Allah, don girman Allah, dukkan wanda ya ji wannan abin, mu Allah ya zama shaida. In aka bari yaran nan suka salwanta, to da gangan aka yi. Gwamnati tana da jirage, ka in ma jiragen yaƙi ta kai ga ana iya tasa a tura a je a ɗauko yaran nan a dawo da su, ana iya yin wannan ko ba iya yi? Ana iya yi. Don menene zai zama 'yan kowace ƙasa da faruwar wannan abin suna kwashe ɗalibansu daga ƙasar Sudan kafin a shiga bala'i, amma Najeriya kuma a ce mafi yawancin ɗaliban nan mata kun kasa ba su karatu a nan, karatun da ya dace? Ba ku kuka ɗauki nauyinsu ba, iyayensu suka ɗauki nauyin suka fita. Yanzu a ce bala'i ya faru kuma a dawo da su gida ma abu ya gagara. A cikin irin wannan yanayin, wani matsiyacin wai ita ce hanyar da zai mayar da ita wajen ita ce hanyar da zai tara kuɗi. Ka san ba yadda za ka yi ku wani ya tara kuɗi ta irin wannan hanyar. Billahi allazi la ilaha illahu, Allah bai jarrabe shi da masifa da bala'i ba a cikin irin wannan yanayin. So wannan bidiyo na biyu kenan. Ga wannan na uku cikin bidiyoyin da aka tutturo mana don a gane halin da 'yan Najeriya suke ciki a Sudan.
Rayukan ɗalibai dubbai da aka bar su nan babu abinci, babu tsaro, sannan kuma 'yan uwanmu su ma sun hau hanya, muna jin halin da suke ciki akan abu da aka bar su.
Eh? Ba za a ji sosai ba.
Nan motoci ne waɗanda aka aiko da su. Kullum ana saka mana hope, ana saka ma iyayen mu hope, muna tunanin cewa za a ɗauke mu a kai mu gidajen mu, amma bisa gaskiya abinda duk masu motoci ke gaya mana, ba a ba su kuɗin nan ba. Da an bar mu cikin wani hali da yawa, wasu ba su da lafiya sun faɗi, mata ga sunan kwakwance babu rasa da za mu yi da su. Babu asibitin ma da za a kai su, balantana a ce a je a duba su. Muna kira ga al'ummar Najeriya baki ɗaya da hukuma da su taimaki rayuwar su zo su ɗauke mu su mai da mu ƙasar mu Najeriya. Kowa ya san cewa hatta 'yan ƙasar ganin Sudan sun tsere sun bar ƙasar ga. Yanzu mu tunanin da ma muke yi, mu kaɗai a cikin ƙasar ga. Saboda ko fita muka yi ba ma ganin kowa. Ba ma da abinci, barayi kowa idan kuka gani da icuna ake yawo, ana attacking 'yan Najeriya. Babu abin da ake cewa, ana tunanin kamar mu muna da kuɗi Najeriya. Shi yasa ko da yaushe barayi suna zuwa suna attacking rayuwarmu. An ji ma dan uwanmu dan Kaduna, yana can ga hannun Allah. An yi attacking wasu mata, Allah ya tsare an kai musu ɗauki. Dan haka muna kira ga al'ummar jihar, al'ummar Najeriya baki ɗaya da su zo su taimaki rayuwarmu, su ɗauke mu su mai da mu gidan iyayenmu. Allah ya saka da ɗaya da ta ceci rayukan ɗalibai dubbai da aka bar su nan babu abinci, babu tsaro, sannan kuma 'yan uwanmu su ma sun hau hanya, muna jin halin da suke ciki akan.
Kun ji wannan ɗaya daga cikin halin da al'umma take ciki kenan a ƙasar wato Sudan. Wannan bidiyo na gaba kenan, na uku. Bari mu tafi kan bidiyo na huɗu mutane su ji ga wannan.
Babu abinci, babu ruwan sha. Inda muke zaune ma yanzu ana ƙoƙarin a fitar da mu, aka ce an bamu daga yanzu zuwa gobe da safe. Don girman Allah ku yi haƙuri, ga ƴan uwan an ta ajiye su a Sahara. Direba sun yi fakin tun jiya, babu abinci, dama da yunwa suka tafi. Babu abinci, babu ruwa, suna cikin Sahara, sun ce ba za su tafi ba saboda 30% na kuɗi aka ba su ba a cika musu ba. Mun yi communicating da sun tura, mun yi recording na kuka. Don girman Allah a taimake mu, don Allah, ba don halin mu ba, a taimake mu don girman Allah. Babu ruwa, don girman Allah, ruwa shine babban damuwar mu, don girman Allah. Ga harbe-harbe yi ake yi. Ifirkiya za ta rufe makarantar da sun ce mana sai gobe da zuwa gobe da safe za mu dole mu bar musu guri, ba mu san ina za mu je ba. In ka fita waje a takin ɗinka ake yi. Jiya haka ɗan uwanmu ɗan Najeriya ya fita an sare shi a kai. Ba za ku ma iya ganin bidiyon ba.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ki haƙuri.
They said they are not moving their bus. They said they are not moving their bus because they don't give them money. Which type of attitude is this one? Look at this place. We are stuck in desert. We don't even have compass.
We don't know the way we are. We don't know the place we are.
Everything has finished. We are done.
We don't have anything.
We don't have anything. We don't have no money, we don't have anything. We don't have compass. We even know our location. We're in an unknown environment with a very big danger.
Look at this place.
Just take a look at this place. Where is Nigeria Embassy?
A nan jami'a.
Fi tarjama. Akwai wani Malam Ibrahim a nan jami'a Afirqiya? Aha.
واتفق معانا ستة باصات.
Sun yi ittifaqi shi akan motoci guda shida.
القاهرة. القاهرة.
Zuwa Kahira, Misir kenan.
انه ينزل لنا القروش في الحساب.
Sun yi ittifaqi cewa zai tura musu kuɗi a account ɗinsu ta banki.
ولحد الصباح الليل العربات بعد ما اتحرك.
Har yanzu bai tura musu kuɗin su ba.
Bayan sun tafi.
Bayan sun tafi.
الحساب ما نزل فيه اي حاجة.
Da safe sun duba ba abin da ya sauka a cikin account ɗinsu.
نحن وقفنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don girman Allah muna roƙon ku taimaka mana a fitar da mu daga
Na huɗu kenan. Wannan ɗaya daga cikin direbobin da aka ɗauka kenan, cewa wanda za su kai ɗalibai Alƙahira daga Sudan, a wanda suka ɗauki motocin da niyyar cewa za a tura wa direbobin kuɗaɗensu, ba a tura musu ba. Yaudara ta riga ta shiga ciki, sai dai yadda ainihin wato hali yayi. Bari in saka wannan bidiyon ya zama kusan shine na ƙarshe.
Babu abinci, babu ruwan sha, babu komai, babu wuta. Wasu sun kwana 4 a nan gurin, ga yara sai kuka suke yi. Jami'ar Ifirkiya ne ma ta taimaka ma ɗalibai, ta zo ta raba musu dabino, mutum ɗan samu dabino guda biyu, guda uku, ɗan ce ɗan sha ruwa. Babu abinci. Yanzu haka halin da ake ciki ma akwai ɗalibin Najeriya wanda jiya yaran gari suka mai sara guda uku aka. Wallahi muna tunanin zai iya mutuwa ma, ko da yaushe zai iya mutuwa. In ya mutu ma yanzu rufe shi zai sha ƙasar. A gaskiya an ajiye mutane ana ba su wahala, domin wahalar da mutane suke sha kowanne zuciyar shi a kusa take. Yanzu yanzu za a iya rigima da mutum. Jiya sun kawo motoci, amma fa ko rabin mutanen ba a kwashe ba. Kuma wasu daga cikin mu ma suna zargin 'ya'yan manya aka ba aka kwakwashe, sai wanda suke da sa'a da kuma wanda suka yi amfani da ƙarfi da rikici suka samu su kawo mota. Kuma tun da mutane suka zo, wasu kwanan su biyu, wasu kwanan su uku, wasu kwanan su huɗu, har yau da in ke wannan magana a yau ranar Shau Sadi ne ma a kwashe ɗaliban da suke nan.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa kuka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, ita ce aikin saɓan Allah a doron ƙasa. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta tsayawa kan musibar wanda suka jawo ta su su kaɗai. A baya na taɓa yin huɗuba a ina ganin a garin Talatan Mafara, wacce take da alaƙa da abin da ya shafi muhimmancin zaman lafiya. Na zo kan wata gaba lokacin na an karar da mutanen Nijar akan wani abu muhimmi dangane da a yanayin ƙasar Nijar da Faransa, da yadda wasu daga cikin Nijar suke tunanin cewa za ta iya yin muƙawama da Faransa, da ce ba zai yi ba. Sannan na yi ƙoƙarin nuna ma mutane muhimmancin zaman lafiya da kuma haƙuri Da shugabanni diyar da suka zama wajen ɗaukar makami da kuma cewa sai an canza su da abin da ke biyo baya. So sai gashi kwanan nan da wannan fitinar ta faru a Sudan, wani yana turo min yana cewa wallahi malam, sai yanzu na fahimci irin abun da kuke faɗa cewa sanda kuke cewa mutane su yi haƙuri da lamarin shugabanni. Yanzu kun ga Sudan, Al-Bashir ne, Umar Al-Bashir ke kan shugabanci shekara 30 da wani abu. Duk yaron da aka haife shi shekara 30 da wani abu ya taso a Sudan bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba wanda ake gani a yanzu. Kuma wannan bala'in sos ɗinsa mai ijin yau daga lokacin da shugaban da yake kai aka ƙi haƙuri da shi, aka yi zanga-zanga a ƙasar aka canza shi, har yanzu ƙasar ba ta sake zaunawa lafiya ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki in ya kawo abu zai ce wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura, na hallaka wanda suke kusa da ku na ƙaryoyi, wa sarrafna al-ayati, kuma muka jujjuya ayoyi dan ku ɗauki abin wa'azi daga abin da ya faru da na ainihin wato kusa da ku. Kuma har gobe hajji ba za mu ci gaba da faɗawa mutane yanayin da al'umma suke kallon ƙasashensu da shugabanninsu su yi haƙuri da su. Kar su ɗauki matakin cewa bari mu ɗauki mataki na makami ko wani abu sai mun canza gwamnati da ƙarfin tsiya. Galibi abin da ke biyo ba bai zama alheri ga ƙasa da kuma 'yan ƙasa. Kiran da nake yi daga ƙarshe, don Allah, don girman Allah, kamar yadda ko ga ɗaliban nan suna turo mana suna cewa don Allah ga halin da suke ciki, muna kira da ɗaiɗaikun masu kuɗi a ƙasan nan. Wasu nasan suna da jirage nasu bayan arziki da Allah ya yi musu. Don girman Allah, idan gwamnati ta gajiya, ko da kamfaninnikan jirage ne wanda suke da arziki a ciki, su yi ƙoƙari su duba Allah ya zamanto daga cikin aikin da za su yi ma Allah shine za su saka dukiyarsu don ceto rayukan waɗannan ɗalibai da suke cikin wannan halin da mafi yawancinsu mata ne. Ta yi ba mamaki ya zamanto wannan na ɗaya daga cikin dalilan da zai sa kana musulmi kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ceto ainihin wato al'amuranka. Wannan shine. Don haka Allah muna roƙonka, duk wani mutum da yake da dama, yadda haka ya kamata daga yanzu, dama tun da ƙasa ta riga ta shiga rigima, maganan jakadanci ba maganar take ba. Ita dama Nijar tuntuni ta tattara ta je ta kwaso jakadanta da ta tura daga Sudan ta dawo da shi. So gaskiyar magana, na taɓa zuwa Sudan, kuma ina jin ƙorafe-ƙorafen ɗalibai mutane daga Sudan. Kusan ofishin jakadanci na Najeriya da ke Sudan yana daga cikin ofisoshin da kwata-kwata ba su da amfanin da abin da ya kamata a ce su yi ba shi suke yi ba. Da haka gwamnati ya kamata ta san wannan. Da haka wanda duk aka samu dama irin wannan, wata al'umma na cikin bala'i da za a ɗauki kuɗi a saka don a ceto su, shi kuma lokacin yake ganin dama ce da ya kamata ya arziki. Ya Allah, duk wanda ya yi wannan kwabo idan ya ci a cikin irin wannan hanyar, Allah ka hana shi zaman lafiya duniya da lahira. Sannan abin da wasu suka ɗanɗana na baƙin ciki, Allah ka sa shi ma sai ya ɗanɗani irin wannan akan matan shi da 'ya'yan shi kafin ya koma zuwa ga Allah, don ya ji irin damuwar da wasu suka ji. Da haka 'yan uwanmu ɗalibai mata da ke Sudan da maza da suke cikin wannan halin, Allah ya sani ya zama shaida, al'umma ta zama shaida, abinda mutane suka nema da koke-kokensu mun isar. Allah kuma ya zama shaida, al'umma ta zama shaida mun isar. Don girman Allah, da gwamnati da ɗaiɗaikun mutane wanda yake da halin da zai taimaka a fito da waɗannan ɗalibai daga halin da suke ciki, don girman Allah ya taimaka, don girman Allah ya taimaka. Wannan shine kiranmu.